أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 1 ga watan Safar, shekara 1439 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke 22 ga watan Oktoba, shekara 2017, shekara ta miladiya. To kamar yadda muka sani, karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aiki da su kamar yadda magabatanmu suka fassara shine zaman lafiya ga musulmi. Kuma Allah mai rahama mai jinƙai da ya umarnin cewa a samu mutane su fita domin su fahimci wannan addini, su yi ma mutane su gargaɗin sun dawo gare su. To haka Allah da rahmar shi ya fitan mana da malamai da suka yi wannan ilimi. Cikin wayannan malamai, Malik ibn Anas, wannan bawan Allah, wato Allah ya bashi wayansu falaloli masu yawa. Cikinsu ya fita a garin Madina, garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsarkake, ya ce wannan almadinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansau tayyibaha. Garin Madina gari ne fa kamar zuga-zugi, kamar yadda zuga-zugi yakan tsarkake ƙarfe ya cire mai dattin shi, to haka Madina take tsarkake kanta, ta cire duk dattinta da munafukan da ke cikinta. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wato tsarkake zamanin da ya rayuwa, domin ya ce khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alherin mutane yau biyu biyu ne. Oh, to ina jini na agogo na kwamfuta ne yake nan nawa. 2 ga watan Safar ko? To wannan zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsarkake, ya ce karnin, wato wanda suka yi karni zamani da annabi karni, sannan masu bi musu tabi'ai, sannan tabi'i tabi'in. To shi Malik yana cikin wayannan tabi'i tabi'in wanda suka yi cikin wannan zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsarkake. Sannan kuma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana ishara da bayyanan wani malami a garin Madina, wanda ya ce mutane za su zo suna yawo ko suna tafiya suna neman ilimi, ba za su samu ilimi kamar malamin Madina ba. Wannan ya nuna ilimin Madina, domin malami shi ma innamal ilmu bit ta'allumi. Wannan annabi ya tsarkake ilimin da ke cikin garin Madina, har Allah zai fitar da malami wanda zai tsare wannan ilimi. To ba wani mutum da ya bayyana ya tsare ilimin malaman Madina tun daga sahabban da tabi'ai da tabi'i tabi'in, babu malamin da ya tsare wannan ilimi sai Imam Malik ibn Anas. Saboda haka shi aka yi ittifaki cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake nufi. Wannan yana da mahimmanci ƙwarai da gaske a wannan zamani da muke ciki. Kuma abun farin ciki ne cewa wato ƙasar Saudi Arabia ta fara gane hanyar wato bi a tsare wannan addini. Me yasa muka ce haka? Domin sun gane sake hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka nan kowa ya shigo ya faɗi abin da yake faɗa, ya fassara yanda yake so, ya inganta yanda yake so, ba halaka ga musulmi kamar shi. Ibn Wahab ya riga su tuntuni, ya ce na yawaita hadisai suka ruɗa ni, na so in halaka, na kusa in halaka don na yawaita su. Domin wannan zai ci yayi gabas da kai, wannan ya kudu da kai, wannan ya arewa da kai, har sai ka ruɗe, har kuma ka je ka faɗa cikin shirki inda ka bi su. Ya ce wa tsere da ni, sai in kai ma Malik in ce kaga wannan hadisi ya ce, kaga wannan hadisi ya ce, sai Malik ya ce ka riƙe wancan ka bar wancan, khudh hadha wa da' hadha. Shi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole sai an yi musu haka, riƙe wannan ka bar wancan. To amma mutane sun zo ba fiqihu, wai su dukkan su za su riƙe, wai su ahlul hadisi ko ahlus sunna ko ahlus safiya ko wai duka hadisan sai sun riƙe, sai su ruɗe. To Saudi Arabia ta ga sake wannan kofan haka a sake ta kowa ya zo ya yi shi zai kai ga halaka. Shi yasa a wannan zamani da barnar ta bayyana, kuma matsalar shi Kamar ciwon kansa ne, kamar ciwon kansa, na sha gaya muku, kamar virus ne. Domin wanda ciwon ya kama shi, in ka zo mai daga hujja daga Kur'ani da wata sunna ingantaccen da malamai suka yadda da ita, shi ma zai ɗauko maka wata sunnar. In ka ce maka to ai ga malamai, sai ce ina ruwana, tunda dai annabi ya ce. Saboda haka ba ta da magani, sai mutum ya halaka. To alhamdulillah, hankalinta ya dawo. To amma wannan matakala ɗaya ne a cikin matakalai da yawa wanda Saudi Arabia sai ta ɗauke su, amma tun da gyara ake so, matakala ɗaya ce, ko muna fata su gane. Na ɗaya, cewa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a sake kowa ya ta bayyana su yadda yake so ba, kowa ta yi ta yaɗa su yadda yake so, ba za a yi haka ba. Dole a koma wurin wa? Ahalul ilmi. Ko ba haka ba? Ba shine suka ce za a yi mujamma inda za a tara malaman duniya wanda za su yinka tantancewa, suna kuma fitar da littattafan hadisai wanda ma ba a buga ba. Ko ba haka ba? To Allah ƙara fahimtar da su cewa wannan aiki an riga an yi shi tun musulunci bai kai shekara 100 ba. An riga an yi. Yanzu wani hayaniya za ka tara duniya, ina malaman? An riga an yi. Ma'anan shi a dawo dai a riƙe wannan mazhab na ahlul Madina, shine mazhab Malik ibn Anas. A huta mana, a huta. Domin wa za ka tattaro ya zo ya gyara? Sannan wannan zamani muke, wancan annabi sallallahu alaihi wasallam ce khairun nas qarni thumma ladhina yalunahum thumma ladhina yalunahum. Yanzu mutanen fa. Sannan kuma wani abu, in ka ce mutane su tantance hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu za su tantance su ne yanda ya dace da kuma yanda turawa suke so. Ko ba haka ba? Wani liman a Spain, limami musulmi, aka mai tambaya fatawa, wai shin ya halatta mutum ya daki matar shi? Sai ya ce eh to akwai a Qur'ani cewa in mutum ya ji wa in Allah ya ce me? Wa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila. In kuna jin tsoron nushuz na mace, ku musu wa'azi, ku yi hijira, wadribuhun. Amma annabi a hadisin sahihi ya ce duka gair mubarrih, duka ba mai cutarwa ba, duka dai irin na soyayya ne, ba dukan cutarwa ba. Sai ya ce haka. Sai gwamnatin Spain ta ce a sauke shi daga limanci domin ya ce namiji ya bugi me mace. Saboda haka in ka je Spain, duk a imma ka ce hal yajuz namiji ya daki matar shi, dukkansu za su ce me? A'a, domin me? Yana tsoron me? To yanzu hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam na gasken, in an ce mutanen nan na yanzu, malaman yanzu ne za su tantance su, za su yi gaskiya? To ya kai ga tantance wanda su Malik suka yi? Ya kai? To tantance wanda su Malik suka yi, Allah bai tsare shi ba? To me kawai a ce maimakon a fara wannan zagaye-zagaye, a ce musulmi ku dawo kan mazhab Imam Malik ibn Anas, a huta ko? To suna tasu mazhab Hanabila ne, yana da wuya. Amma dai duniya ta nuna musu a hankali sai kowa ya gane cewa sai an dawo fiƙin mutanen Madina. Duk inda kai nisa sai ka dawo mishi. Allah ya kai mu lokacin. To wannan littafin, wannan fiƙihun shine a gabanmu yanzu. Wannan ilimin da aka tsare na Madina shine a gabanmu yanzu. Wayannan hadisan da aka tantance suka inganta, ba a ga wani abu ba, su ne a gabanmu yanzu. Shine al-Muwatta. Muwatta yana da ma'ana biyu. Malik ibn Anas ya ce Ya sa ma littafin nan suna Al-Muwatta domin mutane, wato malamai na zamanin shi sun dace da shi, wata uhu sun yadda da abin da ya yi. Saboda haka ba wai ilimin mutum ɗaya ba ne, ilimin malaman Madina ne. Bayan ya yi har da wanda ke tare da su, gashi karanta, gashi karanta, gashi karanta, kowa ce ya yi wata uhu ala hadha. Ba shine conference da ake so a yi ba yanzu? To an riga an yi. Malik ya riga yi. Da kuma mutane masu alheri ba sa tsoron Rasha, ba sa tsoron Amerika, balle Farisa wa Rum. Ba wanda suke tsoro sai wa? Walam yakhsha illa Allah. An riga an yi. Sannan kuma Muwatta ya ɗauko hadisan da ke da amfani ga al'umma wanda ake aiki da su, don ba kowane hadisi ake aiki da shi ba. Abinda za ka bauta wa Allah, ka je ka samu Allah bi kalbin salim, ya du ya rawaito maka shi. Duk wani ƙari akan shi wani ƙari ne, falala ce in gaskiya ne, in ba gaskiya ba ne kuma abin nan bai da amfani. Amma bai bar wani abu wanda ke kake buƙata ka kusanci Allah da shi ba. Domin a Madinan nan aka bauta wa manzon Allah sallallahu alaihi, aka bauta wa Allah, shaitan, aka bauta wa Allah. A nan ne madrasa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ne headquarter musulmai. Kuma a nan ne ya koyi wannan ilimin, a nan ya koyar. Saboda haka shi sa mazhab na Malik duk malaman duniya sun ce babu bid'a a cikin mazhabin, kowa ya ce ba bid'a. Mazhab na Malik kuma da ya fi sauran, ya ɗauki nassi ya fahimce shi, a fahimci nassi ba kawai nassi ba, domin nassi akwai nassi akwai fahimta. Shi yasa liyatafaqahu fi din, don su fahimci addini, fahimtar nassi ba kawai a kawo nassi ba a kawo hukunci, a'a sai an fahimci nassi. Shi yasa mazhab in Malik ba yadda za a yi tatarruf. Tatarruf shine mutum ya kece haddin, ya kai ga har yana yanka musulmi, musulmi na la ilaha illallah yana yanka shi ce kai kafiri ne, ba zai yi ba a cikin mazhab na Malik. Domin ba nassin kaɗai ba, kuma sai an haɗa da hankali an gwada. Fiqihun Malik da sai an dawo mishi duk yadda muka yi. Shi yasa muke roƙon Allah ya shiryar da su su dawo kan hanya kuma su watsa shi. Abinda musulmai suke so yanzu a watsa musu fiqihu, su fahimci yadda ake sallah, ake azumi, yadda ake haji da kuma abubuwa irin wannan. Domin wayansu sun fahimci daga yin wannan mujamma na karantawa a mawqi na Saudi Arabia, wani yana cewa ai har yanzu akwai wayansu littattafan hadisan da ma ba a buga su ba. Saboda haka mujamma zai fito su ya buga su a sake watsa ma musulmi. Shin gyara ake su nema ko barna za yi? Wai duk hadisin da yanzu ba a san shi ba, ba a buga shi ba, yana can cikin littafi ɓoye, wai kuma ka kwakwalo shi makhdud, ka fassara shi, ka buga shi, kuma ka watsa cikin mutane. Kuma da shi kasan wani zai zo ya fara soke maganan mai fiqihun malamai. Wato duk hadisin da bai fito ba yayi haske zama tauraro, ƙarni na ɗaya, ƙarni na biyu, ƙarni na uku, to ƙarni 14 ya fito yana da amfani? Saboda haka suna buƙata a musu shawara gaskiya, kuma me ya kamata insha Allah mu ma za mu rubuta mu ba su shawara abin da ya kamata a yi. Dan kan wurin neman gyara kuma a kawo me? A kawo ɓanna. Sannan kuma kun sani Turawa suna da ido a cikin abin da yake faruwa. Kai wani suna cewa ma Turawa ne suka yi alluran cewa dalle a yi magani, a yi manhaj yadda ba zai sa musulmi wai suna ta'addanci ba. Alhali duk mai karatun addinin musulunci, duk ta'addancin nan da ake yi da shugabanninsu, babu wani wanda ko da jami'a ta islamiyya ɗaya yi. Duk mai ta'addanci ba za ka ce jami'atul Azhar ba, ko jami'a Saudi Arabia, ko wata jami'a a Pakistan, inda mutum ya yi karatun addinin musulunci ba za ka ji shi na ta'addanci ba.
Domin alal aƙalla ilimi yana koya maka me? Yana koya maka adab da ilimi. Su masu ta'addanci ba su yi wannan karatu ba, amma sai su ɗinka ɗaukan nasi ko na Kur'ani ko na hadisi ko na Kur'ani na hadisi, suka ɗauka da kansu su fassara wa kansu kuma su halatta wa kansu zartar da wannan hukunci. Shi yasa su kashe mutum yana la ilaha illallah. A ce musu malami ya ce, su ce waye shi? Kur'ani ya ce ko hadisi ya ce? To manhaj ɗin ne shi na bai da kyau. Manhaj ɗin ne gurɓataccen manhaj. In ka ji shi da daɗi a kunne, amma ba hanya ba ce. Wanda suka gabace mu sun ce wannan hadisan manzon Allah sai kun tambayi malamai sun gaya muku wani aiki aiki da shi, wane ne ba aiki da shi. Kuma malaman nan sun tsaya sun tsara muna addinin musulunci babi babi. Yanzu muna kitabu salatul kusuf, sallan gushewar hasken rana. Akan wannan babi muke.